Har mawaƙin Afrobeat a Najeriya Davido ya bi ɗaya bayan ɗaya daga cikin mutanen da suka caccake sa akan abun da ya yi na rubuta ɗaliban da aka yi garkuwa da su a wasan da ya gabatar na kofin duniya wanda aka gayyace su a cikin ƙasar ta Amurka. Kamar da kusanci fa, Davido ya ɗauki wannan matakin na rubuta dukkanin ɗaliban da aka yi garkuwa da su kimanin 43 a jihar Oyo tare da malamansu, wanda ya nuna haka ne domin ganin cewa ya nuna damuwarsa game da ɗaliban da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo, kamar da dama daga cikin mutane ke kyautata zato akan shahararren mawaƙin Afrobeat akan damuwar ɗaliban da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo. Daga cikin mutanen da mawaƙi wato Davido ya maida wa martani sun haɗa da shi kansa Dauda Kahutu Rarara, a biyo bayan bidiyon da ya ɓulla a yammacin jiya, inda aka ga wato shahararren mawaƙin siyasa a yankin arewacin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya yi zazzafan martani inda yake caccakar wato Davido, har ma ya bayyana cewa wannan abin da Davido ya aikata ya kasance dabbanci ne. Daga cikin abubuwan da Davido ya aikata, Davido ya yi wallafa a shafinsa na X yake faɗar cewa Davido ya aza emoji mai ɗauke da wato kuka, yake nuna takaicinsa game da yadda wato Dauda Kahutu Rarara ya kira sunansa ba daidai ba. Sunan dai Davido ya kasance D, kalmar da ce da A da V, wadda ta kasance babu ta a kalmar Turanci, sai dai a kalmar wato babu ta a harshen Hausa, sai dai wato a harshen Turanci kalmar V, wanda sunan Davido ya kasance Davido ne, amma kuma Dauda Kahutu Rarara da ya zo kiran sunansa sai ya kira shi da Davido. Sai wato Davido ya amfani da wannan yake faɗar cewa Davido wato yana nuna takaicinsa akan ma sunansa Rarara, mawaƙin siyasan Dauda Kahutu Rarara ya kasa ya kira sunansa daidai. Zalika Davido bai tsaya a nan ba, ya ƙara caccakar wato shi Dauda Kahutu Rarara a ta hanyar rubutu da Hausa, ba ma da Turanci ba. Davido ya rubutu ne ta hanyar Hausa ta yadda wato saƙon zai isa zuwa ga Dauda Adamu Kahutu Rarara, sakamakon yadda Rarara ya kasance baya fahimtar Turanci. Tun bayan ɓullar da bidiyon da wato da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi na caccakar Davido, mutane da dama musamman daga yankin arewacin Najeriya ke yin comment da cewa Davido fa ya kasance baya jin Hausa ko kaɗan. Ya kamata a ce ka daure ka yi yaren Turanci yadda saƙon zai isa har ta kai kunnin shi Davido. Amma duk da haka, duk da cewa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya wannan wato saƙon ne a ta hanyar bidiyo da Hausa, wannan saƙon dai ta tabbata ya je kunnen har shi kunnen shaharar mawaƙin Afrobeat na duniya gabaki ɗaya, wato Davido. Amma dai da kuke gani, wato kamar yadda shi shahararren mawaƙin Afrobeat Davido ya wallafa a wato profile nashi, ya bayyana cewa kuma ya yi nuni da cewa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara baya da ilimi, da a ce na da ilimi da zai iya biye masa su tamka, amma sakamakon yadda Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya kasance ba shi da ilimi, to ba zai iya ma tsayawa yana ɓata lokaci yana yin cece-kuce da shi ba. Duk da cewa dai ba iya Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ba ne ya aikata wannan abun, domin kuwa har da wato Reno Omokri, ɗan asalin jihar kudancin ɗan yankin kudancin Najeriya, ya caccaki wato Davido akan abun da ya aikata. Dukansu sun bayyana cewa wannan abun da shi Davido ya aikata ya kasance cin amana ce ga ƙasar ta Najeriya na ɗaukar bayanan sirrin ƙasa ya je na sanarwa duniya. Ta ɓangaren wasu masu zargi cewa bai kamata a ce Davido ko da zai aikata wannan bai ɗauki waɗannan bayanan sirri musamman game da tsaron ƙasar ta Najeriya yana kaiwa manyan maƙiyan ƙasar ta Najeriya, wato ƙasar ta Amerika, a tunanin wasu da kuma yadda wasu daga cikin ra'ayin wasu daga cikin mutane ke faɗa. Duk da cewa ta ɓangaren wasu daga cikin Najeriya suna yabawa shi Davido akan wannan abun da ya, sakamakon yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta kasance take sakaci game da rayukan mutane ake kashe, ake sace mutane da dama daga cikin 'yan Najeriya, musamman ɗalibai da ma magidanta da mata da kowa, ba wanda ma matsalar rashin tsaro bata rutsa da shi ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Davido dai bayan wallafar da Reno Omokri ɗan yankin kudancin Najeriya yi a kwana ɗaya da na gabata, inda yake caccakar Davido akan wannan abun da ya kan cewa shi ma yana goyon yana kan wato kamin ma shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi bidiyon, shi Omokri ya fito yayi wannan wallafar tashi a shafinsa na X yake caccakar Davido akan wannan abun. To Davido yana ganin wallafar shi ma bai tsaya ba, sai da yayi wallafa zuwa ga wato yayi comment zuwa ga shi Omokri a cikin wallafar ɗin da yi a shafinsa na X, yayin da ya masa replying da kalmar Yarbanci. Wanda Davido ya yi wannan kalmar ta wato martani a cikin yaren Yarbanci, wadda kalmar tana nufin da cewa ka kasance kamar wato ɗan karen farauta.
A cikin wato a kalmar da wato Davido ya yi wa Omokri replying a wato a shafin sa na X lokacin da ya wallafa, ke caccakar Davido akan wannan abun da ya aikata na rubuta da sunayen ɗalibai game da kuma domin nuna wa duniya halin matsanancin matsalar rashin tsaro da ke damuwa da yankin ƙasar, ko kuma in ce da ƙasar ta Najeriya. Bugu da ƙari, Davido bai tsaya nan ba, sai da ya ƙara mai da zazzafan martani zuwa ga wato shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, yanda wasu dama daga cikin mutane suka fara fashawartar Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara da ya je ya koyi Turanci domin ya maida wa wato Davido martani, kamar yadda shi ma Davido ya amfani da kalmar Hausa, duk da ya kasance baya jan Hausa, yi amfani da kalmar Hausa wajen turawa shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara a cikin yaren da ya kasance zai fahimta. Kun san dai wannan rigimar ta kasance duka tana faruwa ne dukkan su ɗayan su ba wanda ke fahimtar yaren juna. Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yana jan Hausa amma baya jin Turanci. Zalika shi ma Davido yana jin harshen Turanci amma kuma baya jin yaren Hausa. Wannan rigimar sai ta kasance kamar rigima ce wadda ake tsakanin makaho da kuma gurgu. Kamar faɗa ne ya ɓarke tsakanin makaho da kuma gurgu. Kun ga kowane ne da ta inda za a faɗi wani abu bai ji ba. To amma shi Dauda, wato shi Davido ya yi amfani da wato kalmar Hausa wajen isarwa da shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara game da kalaman da ya faɗa a kansa. Davido ya ƙara maidawa wato Rarara martani da cewa kai ka kasance baka da kishin ƙasa ko kaɗan, shi yasa ka fito kana faɗin waɗannan kalaman. Davido ya zargi Rarara cewa fa samsam Rarara bai kasance yana kishin ƙasa ba, kuma wannan abun da ya ƙara nuna cewa wato shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara samsam ba shi da kishin ƙasa. Amma fa a sakamakon wannan abun da shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya aikata, tuni zazzafin martani, wato tuni zazzafan yabo da jinjina da godiya daga fadar shugaban ƙasa, daga bakin shi kansa shugaban ƙasar ta Najeriya, wato President Bola Ahmed Tinubu. Shugaban ƙasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu, akan wannan rigimar da take faruwa tsakanin shahararren mawaƙin Afrobeat Davido da kuma shahararren mawaƙin siyasar Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara yankin arewacin Najeriya. Tunda dai shugaban ƙasar ta Najeriya bai yi wata wata ba, shi ba ya shiga cikin wannan rigimar, amma fa ta hanyar yaba wa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara akan yadda ya caccaki wato Davido sakamakon abin da Davido ya yi na ɗaukar wato sirrin ƙasar ta Najeriya, kamar da shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya zargi Davido kan cewa ya ɗauki sirrin tsaron ƙasar ta Najeriya ya je ya fallasa shi, ya miƙa shi zuwa ga duniya, zuwa ga maƙiya duniya, domin su fuskanci wato domin su lura kuma su gane irin matsalar da ke damuwa da yankin ko kuma ƙasar ta Najeriya. Shugaban ƙasar ta Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa shahararren mawaƙinsa, mawaƙin siyasansa, wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, game da ya yi ƙoƙari wajen farmakar Davido akan wannan abun da ya yi, wanda suke zargi da cewa fa wannan abun da Dauda Adamu, wato wannan abun da Davido ya aikata ya kasance cin amana ce ga ƙasar ta Najeriya. Amma dukkan wani su kama daga shi kansa Reno Omokri da kuma shi wato Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, gabaki ɗayansu babu wanda Davido ya raina, duk da cewa Davido ya fi su ɗaukaka nesa ba kusa ba, wanda Davido duniya ce gaba ɗaya ke kallon sa, musamman wato shi Davido wanda ya kasance ke da miliyoyin ɗaruruwan magoya baya a sassa daban-daban na duniya, wanda su kuma sun kasance ba wasu masu ƙarfin faɗa a ji bane wanda duniya ta san su sosai, amma dukkan su shi Davido ɗin bai raina su ba, ya ɗauki salon mayar musu da martani da daidai da abin da suka faɗi ta hanyar yin comment da kuma yin wallafa su a story nashi da kuma wato yunƙurin yin wallafar su a wato kamar da shi wato a Davido ya yi wallafa a shafinsa na X, yake cewa Davido ya yi alamar emoji na kuka kan cafa wannan abin kamar cin mutunci ne, a ce ko sunansa ma bai iya kiransa ba, sunansa Davido, Davido, ko kuma a ce Davido, amma ya ce Davido, Davido. Kuma ya ƙara maida masa martani a cikin harshen Hausa, wato yaren da shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara zai iya fahimta. Amma wasu sun ce fa ya zama dole wannan abin kamar ya zama biki ne, ya zama dole ne ga shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya shiri ɗamarar koyi Turanci wajen ganin cewa wannan abin da ya faru na caccakar shi wato a Davido ya kasance kamar ya zama dole ne ya zo ya koyi Turanci, ko kuma ya sa a yi masa rubutu da Turanci domin ya karanta, ko kuma ya yi wallafa a harshen Turanci domin ya tura saƙon nan zuwa ga shi Davido.
Da ƙarshe dai wasu sun yi zargi kan cewa duka wannan abin da ya faru ya kasance kamar ɗaukan nauyi ne aka yi na wato shi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara domin ɗauke hankalin in yankin arewacin Najeriya game da abubuwan da suka ɗauki zafi. Idan kana bibiyar kafafen sada zumunta, musamman 'yan kwanakin nan, kuna ganin yadda abubuwa suka ɗauki zafi game da matsalar rashin tsaro, game da sukan gwamnati, har ma da shirin ɗamarar fara yin zanga-zanga sakamakon yadda matsalar rashin tsaro ta ƙara makamari a yankin arewacin Najeriya. Ake shirin gudanar da sabuwar zanga-zanga bayan zanga-zangar da aka yi ta ƙarshe a yankin arewacin Najeriya a watan Agus ɗin shekara ta 2024, kusan kimanin shekara 2 da na gabata. Wasu yi zargi kan cewa an shirya wannan abun ne kawai domin a ɗauke hankulan in yankin arewacin Najeriya daga abu mafi muhimmanci zuwa komawa akan wannan rigimar gabaki ɗaya, musamman game da sirrin da aka bankaɗo na wato tsohon gwamnan jihar wato Zamfara kuma sanata na yanzu mai ci, wato Sanata Abdulaziz Yari, akan abubuwan da kuma tuhume-tuhume da kuma zarge-zargen da suka tabbata a kansa na wato a satar ma'adinan ƙasa wanda suka kasance na asalin jihar Zamfara, domin lokacin kamar da kuka gani an kama waɗannan ma'adinan ƙasa ne waɗanda aka sace su a filin jirgin Malam Aminu Kano da ke jihar Kano domin safarar su daga ƙasa ta Najeriya. Wato an sace su ne daga jihar Zamfara domin ɗaukar su zuwa wajen ƙasa ta Najeriya, wanda a wato a kwanakin nan yana daga cikin abin da yake trending na caccakar shi Sanata Abdulaziz Yari da kuma kira da hukumomi domin ganin cewa sun bincike sa kuma sun kama sa, an tura shi gidan gyara hali idan dai wannan zargin da ake masa ya tabbata a kansa. Ana tsaka da haka ne kwatsam sai ga Rarara ya fito da sabon trending wanda a yanzu ma yake neman ya shafe wancan magana muhimmanci wanda ake taɗi musamman a 'yan kwanakin nan wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci da kuma matsatsalun da suke fama da yanki da kuma sauran azzaluman shugabannin da ake zargi kan cewa suna da hannu dumu-dumu wajen ganin cewa wannan matsalar rashin tsaro ta ƙara makamari, ta ƙara ta'azzara a cikin yankin arewacin Najeriya, domin su kawai su samu muradin su ko kuma burin su ya gama cika a ɓangaren siyasa, wajen kuma tara maƙudan kuɗaɗe da su da 'ya'yansu kaɗai. Amma shi me za ku ce game da wannan zargin da wasu daga cikin mutane ke kan cewa an tura Dauda Kahutu Rarara ne kuma an ɗauki nauyinsa domin ɗauke hankulan yankin arewacin Najeriya daga abin da ke trending mafi muhimmanci game da matsalar rashin tsaro da ma shirin ɗamarar yin zanga-zanga a 'yan kwanakin nan, wadda dama daga cikin matasa, wadda wato Sadiq Sani Sadiq ya yi ɗamarar gudanar da wannan zanga-zanga game da matsalar rashin tsaron ƙasar a yankin arewacin Najeriya ya kama kamari, bayan da tuni su yankin kudancin Najeriya suke ci gaba da gudanar da zanga-zanga su a garin Abuja da wurare sassa daban-daban na yankin kudancin Najeriya domin nuna wa gwamnati akan matsanancin halin da suke ciki, wanda a yanzu ana zargi kan cewa fa su ma in yankin arewacin Najeriya sun shirya tsaf domin gudanar da wannan zanga-zanga, wanda hakan mutane ke zargi kan cewa an turo Dauda Kahutu Rarara ne domin ɗauke hankulan mutane daga magana game da Abdulaziz Yari da sauran miyagun shugabannin yankin arewacin Najeriya, har ma da wannan zanga-zangar da ake yunkurin gudanarwa a halin yanzu. Amma shi me za ku ce game da wannan zargin da ake kan cewa an ɗauki nauyin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ne domin ya ɗauke hankulan yankin arewacin Najeriya daga abu mafi muhimmanci wanda ke trending a halin yanzu zuwa ga abu wanda ya kasance ba shi da muhimmanci kuma ba shi da fa'ida ga in yankin al'umma in yankin arewacin Najeriya a halin yanzu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kar ku manta ku mana like, kuma na sharing, kuma na subscribing, domin idan kuka sharing wasu dama daga cikin mutane za su samu dama su gani wannan bidiyo kuma su amfana da shi. Kuma ku mana subscribing YouTube channel namu mai albarka, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun labarai wanda ke faruwa a yankin arewacin Najeriya da ma Najeriya da ma yankin Afirka, nahiyar ta Afirka baki ɗaya, har ma da siyasar duniya da ke faruwa a duniya a halin yanzu. Domin da kuka mana haka, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku cikakkun bidiyo labarai da suke ingantattu wanda suka tabbata a duniya da Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya. Muna godiya akan goyon baya da kuke ba mu a koda yaushe. Muna godiya a koda yaushe, muna godiya. Allah ka mana jagora.